Mama, ina wuni? Ɗauki abin maganan, ɗauki abin magana.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, lafiya mama.
Ya hidima ya?
Ki sa abin magana haka ki riƙe. Yawwa.
Madalla.
Ya sunanki, mama?
Safiya.
Safiya.
Eh.
Daga ina?
Daga Masaka.
Daga Masaka.
Eh.
Wane guri a Masaka?
A kusa da anguwan Sarkin Hausawa.
Ki ɗan kai abin maganan kusa da bakinki saboda a ji ki da kyau.
To.
Kusa da anguwan Sarkin Hausawa.
Eh.
Menene ƙorafinki, me ke tafe da ke?
Wato ƙorafina, wata yarinya ne da muke gida ɗaya, wata TV. Muna gida ɗaya da saurayinta.
Kuna gida ɗaya, haya kuke yi a gidan?
Haya ne. Da suna ɗakin mamansu.
Ya sunanta yarinya?
Ana ce mata Mafan, yadda muke kiranta.
Mafan.
Mafan.
Ina jinki.
To, ni ba na zama a gida. Na bar kaya na buhu ɗaya da rabi.
Ina kike zuwa?
Ina kai kaya ne wajen ƙauyukan Nasarawa.
Wane irin kaya?
Takalma ne kamar sekwahan da su wanduna da su riguna da dai kaya hakan nan.
Ina jinki mama. Kina siyarwa ne?
Ina sayarwa ne.
To, ina jinki.
Na dawo ba na jin daɗi. Sai na tafi asibiti. To, da na tafi asibiti ina dawowa sai na zo na tarar da ƙofa ta a buɗe.
Yaushe kenan?
Na dawo daga an kwantar da ni a asibiti.
Eh, yaushe ne kika dawo kika samu ƙofanki a buɗe, wace rana?
Ran da na dawo asibiti. Eh, yanzu zai kai wata 3.
Wata 3 baya kenan.
Zai kai wata 3.
To, ina jinki.
Sai na ce a'a, wa ya buɗe mini ƙofa? Tana tsaye ba ta yi magana ba. Na ce wa ya buɗe mun ƙofa, ban tambaye ta ba. A'a, ba ta yi magana ba. Sai na ce to. Sai na shiga ɗakin na dudduba kayana, sai na
Ku biyu ne kawai kuke haya a cikin gidan nan ko akwai wasu 'yan haya?
A'a, akwai mutane.
Akwai mutane a gidan?
Eh,
Mutum nawa ne gaba ɗaya a gidan suke haya a cikin gidan?
Ɗakuna dai huɗu sai kuma ɗakin samarai.
Akwai ɗakuna huɗu.
Amma ita ɗin muna lungu ɗaya. Ita muna lungu ɗaya.
Da ke da ita kun fi maƙotaka.
Eh, a lungu kuma muke. Sai bata yi magana ba, na shiga ɗaki sai na ga buhun kayan a buɗe, dama buhu ɗaya da rabi. Sai na gani a buɗe, amma takalma na irga daidai ne. Kuma kayan ina kyautata zaton kaman ba a taɓa ba. Domin yanda na bari sai dai an buɗe ne dai kawai. Sai na fito sai na ce lallai haƙiƙa in dai mutum zai dinga buɗe min ƙofa, wannan wanda yake nema ya raba ni da wannan abin da nake ci don ba ni da komai. Zan je gurin waɗanda suke ƙulle cikin ɓarayi, idan cikinsa ya ƙulle ya mutu shi ya nema. To daga ranan ta dingi kira na mayya ina tsafi. Daga ranan za ta gaya min da Turanci, za ta gaya min da Hausa. Wata rana.
To ai mama, maganan da kika yi ke ma bai dace ba.
Na'am.
Yanzu akwai wani ƙaton banza da zai iya ƙulle cikin mutum?
Eh, wai ai ina faɗa ne saboda tsoro, irin barazana ne kawai. A zuciya na Allah ya sani.
To mu je, ina
Ran mutum ko ran dabba ya wuce wasa.
To ina jinki.
Balle na mutum.
Ina jinki.
Wallahi daga ranar ta fara kira na ina tsafi ne maiya. Muka zo muka yi faɗa da ita. Da muka yi faɗa akan takalmin abin nan, tsintsiya da faka da ƙarfe da nake amfani da shi duk ban gani ba.
Wane irin ƙarfe?
Ƙarfe da ake saya a yi abin nan, muru, abin nan.
Ok, murhun gawayi.
Kamar murhu ana sa gawayi.
Murhun gawayi.
Yawwa, eh. Ban gan shi ba. To dama a baya ta taɓa ɗaukawa sai ta ajiye a wani guri ya lalace. To ƙarshe ban zo na gan shi Allahu ya alam, tun da ban gani ba.
Ta ɗauka ta yi amfani da shi. Amma ya aka yi kika san ita ta ɗauka?
Na farko kam ita da bakinta ta ce ita ta ajiye, ta saukar a sama. Na ajiye a sama sai ta saukar sai ta jefa a wani guri. Na zo na samu. Sai ta ce wa ya ajiye mun wannan? Sai ta ce ita ce ta saukar tana tarar ruwa. Na ce amma da kika tarar ruwa sai ki mayar mini. Hakan ba ya dace ba. Ke in aka yi miki haka ba za ki ji daɗi ba. Ba ta yi magana ba. Na ce to ina tsintsiya na da faka? Sai ta ce faka yana cikin kicin. Tsintsiya nan kuma ta ɗauka ta yi amfani da shi. Na ce da kin gaya mini.
In ba ni da kuɗi zan siya miki, kin zama 'yata. Zan siya miki. Amma duk abin da na ajiye za ki ɗauka, ba za ki gaya min ba. Ya zamanto kina zagina. Daga haka muka zo muka yi faɗa da ita. Zan kawo ƙara, sai saurayin nata ya je ya gaya ma maman nata. Ta zo.
Ajiye abin magana a kusa da bakinki, mama, ki
Ta zo da danƙo a hannun, a aljihunta. Sai ta yi sallama. Mun haɗu da ita a bakin ƙofa, zan kawo ƙara. Sai ta ce, "Mama, na ji an je an gaya mini ‘ya'yana suna, kuna faɗa da suna dukanki. Me ya haɗa ku?" Sai na ce, "Baki tambaye su ba?" Sai ta ce bata tambaye su ba, ni take so ta ji daga bakina. Sai na gaya mata daga farko har ƙarshe. Sai ta ce mini, "Kayan nan kam, kin ga an taɓa ne?" Na ce, "Kai, takalmi daidai ne, amma ban tsammanin an taɓa ba, duk da dai a buɗe ne." Sai ta yi haka. Sai ta ce, "Abin da zan gaya miki, kin ga wannan yarinya ni na haife ta. Ta yi reni cikin nan a gidanku, ta aifu a gidanku. Baki taɓa ganin ƙafana, kin taɓa ganin ƙafana a gidanku?" Na ce ban taɓa gani ba. Ta ce, "To tun da ta yi ciki har ta aifu, babu gaisuwa tsakanina da ita. Babu gaisuwa, ga ta nan," ta ce, "ba gaisuwa tsakanina da ita. In bata ji ta ba, za ta ji ta duniya." Ta gaya min haka. Sai ta saukar a ƙasa, ta sauka ƙasa, sai ta fashe da kuka. Tana roƙona, ta ce, Mamanta.
Ita mamanta kenan.
Ta ce, "Ni roƙon da zan yi, kin ga ta yi sabon aihuwa. Yanzu idan kika kai ta, yaro jinjirin nan ne nake tunani. Amma inda ba don ta yi sabon aihuwa ba, ba ta da ɗa. Wallahi duk inda kika ga dama ki kai ta. Ba abin da zai sa in shiga harkanta, amma saboda yaron nan, ki yi haƙuri." Wallahi sai na fashe da kuka. Ita ma tana kuka. Sai na sa hannuna, sai na ɗaga riganta. Na ce, "Na ba damuwa, na bar wa Allah." Ta yi ta godiya, ta yi ta godiya, ta yi ta godiya. Kafin a ranan fa ta da ta kira ya ƙanwata suka zo suka dake ni.
Suka roƙe ki, kika da yafe, suka dake ki?
Ƙanwarta wanda uwa ɗaya uba ɗaya suka dake ni.
Akan shi ne mahaifiyarsu ta zo ta baki haƙuri?
Eh, ta zo da danƙo wallahi.
Duka dai?
Wallahi tallahi, duka. Su biyu a kaina. Su biyu a kaina. Shi yasa ta zo da danƙo ɗin.
Ina jin ki.
Bayan haka, wannan ya wuce. Aka sake still aka yi faɗa ni da ita.
Me ya haɗa wannan karon kuma?
Wannan karon shi na fitowa daga lungu ɗin. Don lungun tsiriri ne. To ni ne a ƙarshe can. Na sa takalmi zan fita. To ni ban ma san, don sai dare ya yi ƙarfe 10 take shigowa da yaro jinjiri. Da safe ta fita. Ban san ma ta shigo ba. Da kaman yamma ne hakan nan. Zan fito sai ta ji ƙafana yana zuwa, sai ta yi maza sai ta fito daga ɗakin su ɗin. Sai ta tura ɗuwawunta haka, kaman za ta ture ni. Ni ko gaskiya bata taɓa ni ba. Sai na kauce, sai windon waɗannan neighbour nasu sai ya buge mun kai garin ina komawa gefe. Bata taɓa ni ba, amma tana turawa irin dai.
Amma garin ki kauce mata sai kika bugi windon maƙotanki.
Na bugi kaina a windon su neighbor mu. Na je ina kwashe ka shanya a kan igiya. Da ta rufe ƙofa sai ta fita tsakar gida, sai ta ce, "To kun gani ko? Kun gani ko? Wannan matan tana ce mini wai ina wari, kuma ta buge ni." Na ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Amma in wani bai gani ba, Allah yana gani. Amma tunda abun naki ya kai ga haka, ki ce na dake ki, za ki faɗa wa duniya. Ba wai na ture ki ba. Yanzu abu da kika yi mini, ni na yi haƙuri ba daɗi, na daure. Ke kuma yanzu gashi kin zo tsakar gida kin ce ni ne na tura ki. Ni da ke waye riga fita? Na tambaye ta. A nan aka yi faɗa. Ta ce, "Ke mayya ce, ba za ki cinye ni ba." Tana nuna min hannu. Tana nuna min hannu. A nan muka yi faɗa.
Tana nuna miki yatsa,
tana nuna min yatsa a idona. Tana nuna min yatsa.
Mu je yanzu wanda ya faru jiya, ya aka yi?
To, na jiya, ina addu'a, ina sa wayana in yi zikiri da safe idan na tashi.
To samarin nata don su Na?
Kina sawa a ina? Kina sawa a ina?
A waya.
Ok.
A waya. Ko kuma in sa karatu. Ina samarin nata su uku ne dama a ɗakin sai ita, to sun fita sun barta. Don ni na ɗauka
Samari guda uku a cikin ɗakin ita kaɗai?
Eh, da jinjirin. Don na farko
Ban gane ba, mama.
Akwai
Yaranta ne ko kuma samarinta?
Ɗayan ƙanin mijinta, domin faɗan da muka yi ta je ta kira ƙanin tana yana cewa zai dake ni, yana nuna mun hannu. Yana ce zai dake ni sai ya Ashe na faɗa na biyu, na jiya bata kira shi ba.
A jiya ta kira shi? Ok, shekaran jiya an yi faɗan, jiya ma an yi.
A'a, a wancan watan ne. Tun ya ɗan kwana biyu Eh, to Na jiyan shine akan waya da na saka zikiri ina yi.
Na jiya na ce, mama, ki gaya mun yaya aka yi da na jiya.
Ta fito daga ɗaki tana kallo na, sai ta yi tsaki. Sai na yi dariya, ban mata magana ba. Sai ta ce, "Witch woman." To an yi mini fassaran witch woman nan.
Ban ji ba.
Witch woman. To dama ta saba gaya min haka, da farko ban sani ba, sai da na tambaya, sai da ta zo ta gaya min da
Sai aka fassara miki meye witch.
Sai ta zo tana zagina da Hausan ma gaba ɗaya. Sai to na riga na gane abin da ta faɗa ɗin. Sai na ce, "Ni ne witch woman ba? To kullum kina gaya mini, idan Allah da in dai har ba ni da hakkin ki, zan je in nemi hakkina. Ko aina." Sai ta ce ki je ko wajen mujanti ne ko Yawwa, ko 'yan sanda ki je ki kira, ki je ki kira duk wanda za ki je ki kira.
Vigilante.
Waye kike da shi a garin nan? Mu da muke da family. Na ce ba family da, ni ba ni da ko naira, amma Allah nake gaya wa ni kuma. Na fita zan ɗauki ko kwano, eh, kwano ne zan ɗauka.
Ki aje abin maganan nan a kusa da bakinki.
Kwano zan ɗauka. A'a, daga nan sai ta ajiye abin da yake hannunta, tsumman yaronta ne, ba ta da yaro.
Ba ta da yaro?
But a'a, ba ta da yaronta a lokacin.
Ok.
Sai ta ajiye, muka fara faɗa. Da Allah ya ji tausayina, ni ko sai na zubar da ita a cikin kwata.
Kika yadda ita?
Eh, Allah ya bani sa'a. Sai na zubar da ita a cikin kwata. Har ni ban sani ba, ta ɗauki ƙarfe za ta caka min a wuya na.
Aje abin yau, ki amfani da hannu ɗaya sai
Za ta caka min a wuya na, sai na karɓa, sai ya huda mini.
Wane irin ƙarfe ta ɗauka?
Ƙarfe kaman kusa haka, sai na a da ta sa mini anan, sai na karɓa, gashi sai ya shiga hannuna haka.
Sai kika riƙe?
Eh.
Sai ya shiga hannunki?
Eh, duk rigan yana gida, duk jini.
Eh, jiya na ga jini a jikin riganki da kika.
Eh, yana Sai ta samu ita dai wuyan dai take, sai ta sa mini, za ta sa min haƙori anan, na ture ta, sai ta cije ni kuma anan.
Ta cije ki?
Gashi.
Za ta kai shekara nawa ita wannan yarinya?
Bata kai 30 ba fa. Bata kai Bata kai ba wallahi.
Bata kai 30 ba. Saki, bari a riƙe miki, mama. Ki bari a riƙe miki abin magana.
Bata kai 30 ba, bata kai 30 ba.
Sai ta cije ki. Ina mutanen cikin gidan fa, ba kowa ne a gidan?
Ba, sai mutane na layi ne, lokacin mazan sun fita. Amma matan suna cewa a yi haƙuri, sai mutane haka suka zo suka raba mu.
Matan cikin gidan suna cewa a yi haƙuri?
Eh.
Ba su raba, ba su janye ki su janye ta ba?
A'a, sai matan neighbour haka. Matan neighbour haka.
Sun ji hayaniya sun shigo?
A'a, suna ta ba da haƙuri fa, suna ta bani haƙuri fa. Sai kuma aka raba mu, ta tafi fa. A sai ban sani ba tana jira na a can layi. Na ɗauko kuɗi na 8,000 da waya. Zan zo nan. Sai na ji tana zagi. Ke, sai tana faɗi da Hausa, "Ke mayya ne, ke horo ne, ke mayya ce." A'a, na ce ni ne ko? Zan wuce. Na ce ni ba zan yi faɗa da ke yanzu akan layi ba. Ba zan yi faɗa, sai ta je ta tare muka fara faɗa. To a nan ne sai ta kayar da ni. Ta kayar da ni, eh, ta kayar da ni, tabbas da aka yi haka. Aka zo aka raba mu, kuɗi na ɗin nan da ya faɗi an ɗauka nata ne. Sai aka ɗauka aka bata. Sai ina neman kuɗi, aka ce an bata, an bata kuɗi.
Mutanen da suka raba kuɗin.
Sai mutane suna, wani mutum ya bi ta, yana ce, "Ke matan nan, ki tsaya, ki tsaya, ki tsaya." Ko juyawa ina sauri ina binta. Ta shiga lungu, da ni da mutumin ba mu san ina ta shiga ba. A lungu ta shiga. To.
To dama har da waya, sai wayan wani ya riƙe mini, ya ɗauka ya riƙe mini. Jiya da daddare da zan koma sai ya bani, ga wayan ma a nan. Kuɗi kam ta riƙe shi.
Jiya da kika koma tana gidan?
A jiya ai dare, domin da na tafi a nan ɗin nan, ina mota ina fitowa sai na faɗi. Sai ina ta amai, ina ta amai, sai aka sa ni a mota har sai ƙarfe 10 na isa. Amma na je na tarar suna ɗaki su huɗu ɗin, maza uku da ita ɗin da jinjirin.
Maza uku da jinjirin.
Eh, ɗayan ƙanin mijin da ta kira ɗin nan. Sai abokin mijin. Abokin mijin kuma akwai yarta tana aure, tare suke kuma a ɗakin.
Dadi akaramakallah.
Uwa ɗaya uba ɗaya.
Na tambayi mama namban ita wannan yarinya. Ta ce mun babu. Mama, ina nambanta?
Na?
Namban yarinya.
Lamban nata ba dama ba na riƙe lamba, ban riƙe lambanta ba. Ban riƙe lambanta ba.
Ina ganin tunda ba za a rasa police station a can ba. Ina ganin bayan shiri za mu tura mama police station. Sai a je a kwashe su da ita da yarinyan. Ban san ko hakan ya yi ba.
Ai na farko, ai da na farko, na biyun da aka yi ɗin, da na kai police station, in an je gidan sai ba za a ganta ba. Sai ta daina zuwa gidanmu ɗin kwana. Sai da na manta na bar magana, sai ta fara zuwa kuma kwana.
Ba dai jiya da kika je tana nan ba?
Jiya tana nan, ta kwana.
To wannan karan, ai wancan zuwan kanki kika yi, wannan karan za a tura ki ne insha Allah. Da abin da ya kamata za a yi, za a yi.
To.
Ba dai kin ma taɓa kai ƙaranta police station ɗin ba, har an zo ba a same ta ba ne?
Eh, sau biyu ana zuwa ba a samun ta.
A wani lokacin wani police station?
Na Masaka. Wallahi 'yan sanda sun je sau biyu ba a samun ta. Wani lokacin ina jin kamar muryanta ma a ɗaki na biyun da muka je da wani police, amma suka ce ba ta nan. Da ƙanwarta wanda suka dake ni ta ce ba ta nan, ba ta nan sai da daddare. Sai
Kina da lamban shi police wanda ya bi ki zuwa wurin?
Tabbas sun bani lamba.
Kina da shi?
Yana gida. Tabbas. Suka ce in na ganta in kira su.
Kin kira su da kika ganta?
In ta zo ba ta daɗe ba, sai kwanan nan da ta fara kwana ɗin kenan, da safe kuma ta fita. To da daddare ƙarfe 10 take zuwa. Kaga 'yan sanda ba za su zo ba.
Kin kira sun ce miki ba za su zo ba?
A'a, ban kira ba. Magana na gaskiya. Duk abin da za ka yi, ka faɗi daidai. Ban kira su ba, har ga Allah.
Sun ce in kin gan su ki kira su. Ba ki kira ba kawai sai kin
A'a, ban kira su ba har ga Allah. Amma lamba yana nan sun bani. Da lamba.
To shikenan, in mun gama shirin insha Allah muka fita, za mu nemi lamban shi DPO na wancan police station ɗin. Sai mu yi mai magana.
Ranka ya daɗe, na gode.
Sai duk da suka je ko ina ne suka shiga, sai a neme su su fito da su.
To.
Sannu ko?
Cikin ikon Allah da yardansa, wannan gida mai albarka, Allah ya ɗabbaka shi.
Amin.
Ubangiji Allah, wannan gidan uwar kowa da uban kowa ne. Ya Allah, ka kare gidan nan sharri, bala'i, masifa, sharrin shaiɗan da rundunarsa, mugaye. Allah ka raba wannan guri da shi. Allah ya kare su. Allah ya kare mu baki ɗaya. Allah ya ɗabbaka gurin nan. Allah ya bunƙasa gurin nan. Allah ya sa muku albarka. Allah ya albarkanci rayuwarku. Allah ya kare mana ku, ya Allah.
Amin summa.
To, na
gode sosai mama. Ki koma ki zauna. Bayan shirin insha Allah za a yi abin da ya dace a kai.